Tuhulika. Abin da ake so ga mutum ya waye ka waye gari, inji Annabi, ya ce kana malami, ga ka an kewaye ka ana ɗaukar ilimi gare ka. In haka bai samu ba, to ka waye gari kana mai neman ilimi. Ga ka ka ɗauko allonka, ka zo gaban malami, ka durƙusa, ka ƙasƙantar da kanka kana neman ilimi. Aw mustami'an, ko mai saurare, aw muhibban, ko masoyan mai son karatun da malamai. Annabi ya ce fala takunil hamisa fa tuhlika. Kar ka zama na biyar ka halaka. Na biyar sai dai yawo, bai nan bai can, sai zagin masu ilimi, kuma sai zagin malamai, ko kuma abu kaɗan ya haɗa shi da malamai ya ce bari ya hushi ya bar makaranta ko ya canza makaranta. To kar ka zama wannan na biyar. Annabi ya ce ka zama cikin huɗu, mutane huɗu, amma kar ka zama na biyar. To ku yanzu ku ce alhamdulillah. Ku ƙara cewa alhamdulillah. Alhamdulillah. Ku gode Allah, Allah ya ku cikin almajirai, ɗalibai masu zuwa neman ilimi gaban malamai. To Imam Shafi yake cewa, a wanda yake so yake cewa ala la tanalu ilma illa bi sittatin sa'un bika amma jami'u wa da rani zaka'un wa hirsun wasu ibarun wa bulga wa ishad ustazin wa kullu zaman. Yace ka saurara kai almajiri mai neman ci gaba, mai neman ɗaukaka, mai neman ilimi. Yace ka sani ba a samun ilimi sai da abubuwa guda shida mahi muhimmanci kenan. Yace na farko zaka'un, ka zama kana da kaifin hankali, kana da sa hankali, kana mai da hankali. Duk lokacin da malami yana aji ba a surutu. Ai an ce wala ta kallama inda hu illa bi izini, ko ka kai magana wurin malami, gaban malami, sai da izinin sa. Za ka ɗaga hannu ya ce lafiya. Duk inda kake ka ɗaga hannu malami zai gane ka. Ba sai ka ce a malam zan yi kaza ko ina son yin kaza ba. Za ka ɗaga hannu ya ganka, sai ka faɗa mai uzurin ka, sai ya ce ka fita ka je ka uzurin ka. To ba a magana gaban malami sai da izinin malami. Saboda haka duk lokacin da ka zama kana da zaka'u, kamar Imam ya faɗa, kaifin hankali na karatu, to sai ka zama mai ilimi. Ko ba ka da ƙwaƙwalwa sai ka fahimci karatu.